Wato shine hadisin dai da ƙur'anin. Sannan kuma bayan mun taɓa hadisi da ƙur'ani, akwai tambaya da za mu jefa a kan shi hadisin kai tsaye, kuma kai ne za ka zama alƙali mai saurare, kuma duk irin alƙalancin da za ka yi mun yarda da shi yau, ko i ko a'a. Ka san dai alƙali ɗaya yake yi, to mu mun yarda duk wanda kai yau. Taken karatun shine yaro baya ɗaukar yaro, sai dai me? To duk za ku faɗi kuwa gaba ɗaya 'yan ƙungiya in Allah ya yarda. Ƙur'anin shi zai kai labari, yana tsaye kyam sai ya kai labarin. Kuma kar a gajiya, idan zagi da sharri da ƙazafi zai sa almajirin ƙur'ani ya saki ƙur'ani, da tuna an saki, to yanzu ƙara riƙe shi ake yi. Jiya in kuna ku 10, to sai hagan ku 15. Shi yasa ke ganin duk hankalinsu yana tashi, sun gasa gane inda matsalar take. Mu muna wa mabiya uzuri, suna son addini, amma malaman nan makafi ne, makiya Allah ne. Ko irin wannan cece kuce ɗin da ake, ya kamata ka gane makiya Allah ne. Ba fa cewa suke ba abin ba, wanda ya ce littattafan daga Iraki suke, wanda ya ce daga Afghanistan suke, wanda ya ce daga Misira suke, ka san daga can suke tun farko, ka gaya mana mana mu gyara. Sai yanzu da wani ya zo ya faɗa. Saboda haka mafi bata a duniya shine
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To batacce a duniya ba irin wanda yake bin son zuciyarsa. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ba mafi bata a duniya fiye da wanda yake bin son zuciyarsa ba tare da kwatance shiriya ta Alƙur'ani ba.
Lalle.
Idan abin da za ka yi addini, Ƙur'ani ake sa gaba a ga ya ce. Duk malamin da ka sa gaba ya ce, to ka sa iska a gaba, ba dai musulunci ba kuma, sai dai wani addini. Sai ce inna Allah me?
Inna Allah la La yahdi al-qawma
La yahdi al-qawma zalimina.
Ƙwarai kuwa.
Azzaluman mutane da Allah ya aiko manzo da Qur'ani suke sukan Qur'anin, suke cewa Qur'anin ba addini, ba a ga sallah ba, ba a ga zakka ba, ba a ga wane ne ba. Wannan azzaluman Allah ba zai taba ba su natsuwa a duniya ba. Menene shiriya ne? Natsuwa, kwanciyar hankali. Har abada hankalinsu ba zai kwanta ba. Duk wanda bai imani da Allah imani na gaske da Alƙur'ani ba, yana jin motsin Ƙur'ani hankalinsa ya tashi. Kuma in ya tashi ba, kafin ya kwanta kila ya ƙara jin Ƙur'anin, haka zai tafi kuma.
Haka zai tafi kullum an fama.
Ni ban ga dalili ba. Kowane ɗan ƙungiya gwamnatin Najeriya ta mai adalci ta ce ya yi. A'a. Kai ɗin nan da kake kai ƙara ka ce a hana wane, ba fa constitution ne ya ce kai izala ba ko? Ko constitution ne ya tsara maka tsarin izala? Cewa ya zaɓi addinin da ka ga ya yarda da shi, constitution kuma ya ce in ka zaɓo ka kawo mun yarda. Labarin fa haka yake fa.
Lalle.
A'a, to kuma constitution bai ware Ƙur'ani cewa wanda ya ibada da Ƙur'ani shi kuma baya yi da shi ba. To wannan wani irin zalunci ne da son zuciya. Kuma haɗarin da malamai suka jefa kansu a yanzu ya fi na da muni. Munin shi ne munafici da suka ɗauka yanzu. Yanzu ka duba ƙin Allah. Mutum bai faɗa abu ba ko kuma ya faɗa abu na minti 3 ka yanke na saƙon 10 ka ce haka yi faɗa. Mutane ba dabbobi ba ne. Kuma ko da kuke jin muna jaddada wannan badakala, ba wai dan wannan bawan Allah ya dawo ya ce da Qur'ani yake ibada ba, sauran ƙungiyoyin nan da da haka suke, da yanzu an samu bakin zara.
Lalle dai.
To yanzu nan gaba mabiyan wannan sun zo su ce wani bai yarda da hadisi ba.
Ba zai yi.
Na kusa da Qur'anin fa aka ruso aka ce akwai ƙarya a ciki. Ni ma yanzu wanda zan kawo na kusa da Qur'anin ne shi Buharin. Kuma kai da kanka za ka yi alƙalancin. Shi yasa Allah sai yake cewa in ba ku labari, qul hal.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Na'am.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Kaji ya ce qul hal unabbi'ukum bil aksarina ne ko?
A'a malam ba.
Allah ya ce labarta muku waɗanda suka fi kowa asara ayyuka.
Lalle.
Allazina Dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya.
Dalla sa'yuhum.
Su ne wanda aikin ya lalace, ya ɓace, an rasa inda ya tun a rayuwar duniya.
Subhanallah.
Kuma babban matsala, wahum yasibuna annahum muhtaduna.
Ya hasibu Yuhsinuna.
Yuhsinuna sun'a. Wannan suna tsammanin sun fi kowa iya aiki.
Subhana.
Aya ta faɗa su ƙaryata, su ce kuma su ne a gaban annabi, kuma su yi wa annabi ƙarya, su ce su ne a gaban annabi, su yi wa annabi rashin mutunci, su ce su ne a gaban annabi.
Shine na kusa da
Yanzu Allah ya aiko manzan Allah da Alƙur'ani, mutum ya karanta Alƙur'ani ka ce ya ɓace, wai baka san wanda kake zagi ba har yanzu. Manzan Allah ba kake zagi, domin ba wanda ya fara tallata Alƙur'ani a duniya sai manzan Allah. Amma tallatu wani littafi daga kan wanda aka ce wai shine na farko, Malikun, ka san fa a rubutu fa Maliku ya fi Buhari gaskiya a rubutu. Danniya ce da karfa-karfa. Ka je ka duba sharhi na Tanwirul Hawalik, an ce sama da ƙasa ba littafi mafi gaskiya irin Muwaɗɗa. Haka labarin yake. Amma yanzu mai aka yi? Juyin mulki. Mu kuma wajen musulmi kullum abin da muke cewa ba wata gaskiya in ba Ƙur'ani ba, kuma Ƙur'anin ne ce haka ɗin.
Lalle.
Amma masu saurare su za su gane haka, su ne allazina yastami'una alqawla.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
أولئك.
أولئك الذين هديهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Wanda bai sauraron Qur'ani har abada ba zai san Allah ba, ba zai san manzon Allah ba. Kuma wannan shine illar da aka yi wa musulmin yau. Wani in ka ji yana sauraron abu, kawai kiɗa da waƙa ne. Kuma kai magana ya ce baka ƙaunar annabi ko baka san annabi ko kai maƙiyin annabi ne. Shi yasa ce waɗanda suke sauraron Ƙur'ani, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.
Ahsana. Ƙwarai kuwa.
To zance suke saurare, alƙaula kowane iri ma idan sun zo. Me yasa muke sauraron masu karanta Buhari, masu karanta Jawahirul Ma'ani, masu karanta wane ne, masu karantawa? Da ka zo gurin da yake ja da Allah, sai mu ban maka kayan ka mu dawo nan. Shine ya sami'una alqaula fayattabi'una ahsanahu.
Ahsana.
Sai su zo su bi wani zance ne yafi wannan zancen kyau. Shine musulunci. Ba gaba ake yi da malami in yana wa'azi ba, abin da zai faɗa shi ake aunawa a ga gaskiya ne ko ƙarya ne.
Lalle.
Ƙur'ani haka ya faɗa ko ba haka Ƙur'ani ya faɗa ba?
Na'am.
Shi yasa ya ce ula'ikan lazina hadahumullah. Masu sauraron su ne waɗanda Allah yake kwatanta masa musu gaskiyar lamari, ga inda gaskiyar take.
Lalle.
Wa ula'ika me?
Hum ulul albab.
Kuma waɗannan su ne ulul albabi, masu cikakken hankali. Wanda bai sauraron Ƙur'ani sunansa Sunansa mahaukaci.
Mahaukaci. Ƙwarai kuwa.
Amma idan aka ce wane bai da cikakken hankali, yaya fassarar labarin yake ne? Ba shi da hankali kawai.
Ƙwarai kuwa.
Mahaukaci ne kawai. Ashe sauraron Ƙur'ani ka gane me Allah ya faɗa, ta haka ake gano gaskiya. Amma yanzu tarbiyyar da malamai suke wa na bayan su, zancen guda ɗaya ne kawai. Zancen shine kada ku saurare su.
Haka suke ce.
Kada ku saurare su. A'a, kai da kake riƙe da gaskiya, ta yaya za a yi a ce kada ka bari su mai gaskiya? Almajiranka suna da gaskiya, kuma sun san gaskiya, kuma sun san annabi. Ƙyale su su zo su saurari Ƙur'ani mana. Ai wanda yake riƙe da gaskiya ba yadda za a yi mai ƙarya ya ce sakattaka kama ƙarya. Wannan yana nuna hana su sauraron Ƙur'anin yana nuna ba kan daidai ɗin suke ba.
Ƙwarai kuwa.
Babu wani ɗan adam da yawan shekaru da hankali da zai sa ya gane addini sai ya karanta Alƙur'ani.
Gaskiya.
Ka san muna nan a jibge da yawa 'yan tsufa hujja, kuma aka yi rashin sa'a daga matashin ma bai yi ba, kuma girman ya zo.
Subhanallah.
Amma duk hankalin mutum bai gane addini sai ya karanta Alƙur'ani. Baya sanin waye annabin da Allah ya aiko masa sai ya karanta Alƙur'ani. Kuma dole ne wannan matsala, wani lokacin in malaman nan sun ruɗe, dole kai musu uzuri.
Na'am.
Ruɗewa farilla ne a gare su, dole su ruɗe, domin wanda bai ƙaunar Allah da ya ji labarin Allah dole ya ruɗe.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce wai za zakarta rabbaka fil Qur'ani.
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
To dama wannan sunna da kaga mutum ana karanta Qur'ani ya ruɗe, dama ba abun mamaki ba ne. Wai za zakarta rabbaka fil Qur'ani wahdahu, matsalar su fa ka ce Allah ya ce, ko ma guzan baya fa sai su kira annabi su ce wai yanzu, su kira mitin su ce wai yanzu a basharan minna wahidan na tabi'u.
Wahidan
Yanzu a ce duk garin nan mutum ɗaya za mu sa gaba muna bi. Su zato suke in sun bi Ƙur'ani kai mai wa'azin suka bi. Dan me su ba su gano gaskiya ba sai kai ka gano? Me yasa annaba suka samu matsala a zamanin su? Cewa suke inda annabin gaskiya ne, me ya hana a aiko wani mutum babba a cikin garin nan? Sai shi za a aiko.
قالوا لولا نزل هذا رجل
Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. To su tunanin su ba su ya wato ba mu ya kamata mu faɗi gaskiya ba. Shi kuma Allah ba haka lamarin sa yake ba.
Lalle.
Su suna takama da dama su ne tsofaffin da ɗaɗɗu a duniya. A'a, daɗewa a duniya bai sa a gane addini. Karanta littafin Allah shi ke sa a gane addini. Kuma duk rigimar da ake jama'a da ita a duniya da sharrin da suka fito da shi yanzu, cewa idan an karanto wani hadisi an ce aka yi kudu bikin Allah. Yanzu bawan Allah nan fa, wani malami ce yake wallahi ya rantse da Allah Abdul Jabbar ko Fatiha ba zai iya kai ta daidai ba. Na gan shi a bidiyo, na ji shi. Yanzu wannan azzalumin mutum, saboda Allah, wani irin azzalumi ya kai shi? Wallahi ko Fatiha ba zai iya kai ta daidai ba. Hada rantsuwa.
Bai san girman Allah.
A'a, labarin guda ɗaya ne. Duk wanda yake mahassadi ne, azzalimi, maƙiyin Allah, ai basira ɓace masa take yi.
Ƙwarai kuwa.
Ai ba basira ne a cikin labarin. To mu ba damuwar mu ba ya kasa kai Fatiha, ba damuwar mu bace, amma ya gane dai an yi wa annabi ƙarya, kuma ya ce Buhari ƙarya ne. Yanzu abin da ake jira, waɗanda suka iya Fatiha suka wuce Fatiha su zo su mai da Buhari cikin musulunci.
Kawai shi.
Bari mu fara shiga cikin Buharin. Hadisai ƙwaya biyu zan ɗan baka, kuma ba na ce jarabawar iya nan zan baka ba. In ka bar nan ka je ka duba ka gani ina labarin yake. Dama ita wannan tambarin na ƙarya baya samun shiga, dama dole sai an haɗa da manzan ƙur'ani. Da ka zo cewa ake an ce kaza ba kyau, an ce kaza ba kyau, an ce, an ce, an ce, ba za ka yadda ba. Amma tambarin ƙala rasulillahi da ake yi, to na ke kaɗe tunanin wanda bai san addini ba. Allah ma ƙarya ake mai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba a daina ba. Annabawa an musu ƙarya. Kai wata aya cewa ce ma hatta izan tai asar rusulu.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا.
Haka yake, ya isa. Hatta izan tai asar rusulu wa zannu annahum qad kuzibu Ja'ahum nasruna.
جاءهم نصرنا.
Har an kai lokacin da su annabawan da Allah ya aiko sun ɗeba tsammanin cewa lallai fa ba za a yarda da su ba.
Lallai.
Kuma kuzibu, can kuma ya ce kuzibu.
Ƙwarai kuwa.
Kuzibu, an yi musu ƙarya, illa ma sha Allahu.
Lalle.
Wannan kaɗai aya ta isa ka gane rubuce-rubucen nan an yi wa annabi ƙarya ne. Qad kuzibu hatta me?
Ja'ahum nasruna.
Ja'ahum nasaruna. Suna nan sun yi haƙuri akan ƙaryar, ba su ji ba, ba su gani ba. A nuna annabi a ce mahaukaci ne, a nuna annabi a ce lasta mursalan, kai ba annabin gaskiya ba ne, a nuna annabi a ce matsafi ne ɗan shan jini, a nuna annabi a ce mawaƙi ne. Duka annabi ya yi haƙuri. Ƙarshen labari shine wancan ƙazafin da sharrin ya sa ƙur'ani ya ɓace?
Na.
To yau idan ka zo ka ce ko baƙi ɗaya ba mu sani ba a cikin ƙur'ani saboda jahilci, wannan ba zai sa ƙur'ani ya ɓace a duniya ba. Dama ƙiyayya taka ta ƙur'anin ce.
Ƙwarai kuwa.
Nan aka samu matsala. Ga wasu hadisai guda biyu jama'a. Aka ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal la tuhajiru. Annabi ya ce kada ku ƙaurace wa juna wajen soyayya. Fa in kuntum mutahajirina, idan kun kasance masu ƙaurace wa juna wajen soyayya, la mahalata, in abin ya ci tira ba makawa dole sai kun yi gaba, da dogo da gajere sai sun yi gaba. Sai ce fala tuhajiru fauqa salasati ayyamin, kada ku ƙaurace wa juna sama da kwana 3. Aka ce ayyuma musulmin musulmai ne, duk inda aka samu musulmi guda biyu mata wa huma mutahajirani, suka yadda suka mutu a matsayin suna ƙaurace wa juna wajen gaba, la yajtami'ani fil janna, har abada ba za su haɗu gidan aljanna ba, sai dai su haɗu a gidan wuta. Wannan hadisi haka suka faɗe shi To sai ka shiga cikin Bukari kuma. A nan a iya wannan tirken na tabbata har duniya ta tashi ɗayan biyu zai faru. Ɗayan biyun da zai faru, da Abubakar da Fatima dole sai ka sa su wuta, ko kuma hadisin Buhari ya zama ƙarya. Dolan ka ne ko baka ƙauna Allah kuma. Kuma in zaka shekara nawa kana nazari, wallahi sai ka tabbatar da ɗaya. Ko dai Abubakar da Fatima su shiga wuta, ko Aisha aka ramaka Allah, zan zo kanta. To zan karanto ma hadisin a cikin Bukari, ko dai Bukari ya zama ƙarya, ko Abubakar da Fatima a Bukari ɗan wuta ne. Ba ca suke ana zagin sabon annabin ba? To saurari ka ji na biyun. Suka ce anna Fatima ta sa'alat Ababakarin, Fatima ‘yar gidan annabi ta tambayi Sayyidina Ababakar mirasaha, gadan da mahaifinta ya bari ba da wafati Rasulullah, bayan mutuwan manzon Allah. Faƙala laha Abubakar, Abubakar ya ce mata inna Rasulallahi ƙala. Abubakar ya ce to kin ga mu annabi ya faɗa mana cewa la nurasu, ba a gadan mu, matarakana sadaka, duk abin da aka bari annabi ya ce mu raba shi sadaka, kada mu ba ku gado. Ba aya zan zo ba tukun. Sai aka ce fagadibat Fadimatu, Fadima sai ce fushi ta fusata. Karatun ku ji shi a nan yake. Fahajarat Fadimatu Ababakarin, Fadima ta ƙaurace wa Ababakar, falam tazil muhajiratahu, bata gushe tana ƙaurace masa, bata magana da shi ba kwata-kwata, hatta tuwaffiyat, har sai da ta mutu. Kuma annabi ya mutu, suka ce Fadima bayan rasuwar manzon Allah sai da ta wata 6 a duniya, wata 6 bata taɓa yi wa Abubakar magana ba. Wancan hadisin kwana nawa ya ce idan mutane ba su yi magana tsakaninsu ba ‘yan wuta ne? Kwana 3. To ga Fadima ta yi kwana 3 sau nawa? Wata 6. Kuma matsalar hadisin Buhari sai ya ce hatta mutu wata 6 bata kare wa Abubakar ba, saboda me? Ya danne mata gado. Hadisin ba ya ce duk musulmin da suka yi kwana 3 ba sa magana, in wani ya kuskure ya mutu to sai dai su haɗa a jahannama. Fadima a wannan hadisin rawahul Bukhari ne ba. A Bukarin kitabu Faradul Kumusi, ka je ka duba babi da ke magana faradul kumus, shafi juz'i na 2 a shafi 139. Ina so a yi mun fassara wani hadisi, wanne za mu zubar, wanne za mu ɗauka?
Yaro ba a ɗaukar yaro.
Wa zai ɗauki wani a nan? Yanzu wannan ba ɗan ƙalaƙata ba zai kawo wannan. Yanzu Abubakar ɗin ba shi ne aka ce lamba ɗaya ba bayan annabi? Ita Fadima ba jinin annabi ba ce aka ce? To annabi ya ce duk wanda ya wata wane ne kwana 3 bai magana da ɗan uwansa ba, in ya mutu sai dai su haɗa jahannama. Sai aka ce ‘yar gidan annabi wata 6 tsakaninta da Abubakar ba magana kuma har ta mutu. Ya annabi Fadima tana ina kenan? Ni na jin kila shi yasa ma a Buharin wani hadisi aka ce wai Fadima ta zo ta tambayi annabi, annabi ya ce mata salini ma shi min mali, ko ki tambaye ni abin da kike so na dukiya, la uguni anki min Allah shay'an, ba zan iya kare miki amfana miki komai a wajen Allah ba. Kila annabin ma dai gani ya ta kare wannan hadisi shi yasa. Yanzu a nan gurin idan sun ce ana zagin sahabbai, jama'a dan Allah, a hadisan nan wanne za mu ɗauka ko duka za mu gaskata su? Wanne ne ƙarya, wanne ne gaskiya? Na danna gadan da aka yi aka hana Fatima suka yi gabar wata 6 ta mutu ba su gyara ba, kuma annabi ya ce kwana 3 ba magana, in ana gaba za a shiga wuta, ya za mu ɗau lamarin? Saboda haka wannan surutun abin da ya sa na kawo wannan, kun san matsala ba ta Kano ba ce kawai. Akwai wani Amina yana nan ya ce Sayyidina Umar shi ma kafiri ne, ko ba ya faɗa ba? To ba laifinsa ba ne, ga Buhari ma, ga Buhari, Sahih Bukhari, ba fa shugaban ƙasar mu ba, dan wani bai gane karatun. Dolanka ko hadisin nan na Bukhari ya zama ƙarya ne, kuma a cikin hadisin nan ba akwai haɗari, babu inda Allah ya hana ƴaƴan annabawa fa su gado kuma.
Ƙwarai kuwa.
Zalunci ne makan zalunci.
Da Allah bari, tunda da wani lokaci ana sukan larabci, wai ayatan da ta ce allazina yakuluna min amwalil yatama.
الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Na'am. Da Allah jama'a, ku yi wa kanku uzuri. Innal ladzina yakuluna, ba allazina ba ko? Sai da aka kawo inna harfin tawkidi li nafai shakki. Allazina ismul mawsul ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Ismul mawsul ya fitar da Abubakar ko ya fitar da wani? Sai da ya ce innal ladzina, garanti waɗanda da Allah ya fitar da yayan annabawa ko ya fitar da sa Abubakar? Duk waɗanda suke cinye dukiyar maraya zulman. Dan Allah, akwai wata aya guda ɗaya da Allah ya ce mu matsalar da aka ba mu fa, kuma sata amsa ce mai kyau, an ce Buhari fassara Qur'ani yake, yau ko mun ce wallahi ƙarya ne.
A baya fasara.
Yanzu dai ga Abubakar ya ce annabi ya gaya masa ba a gado, annabawa ‘ya'yansu ba sa gado. Ƙarƙashin wata ayar? Ƙarƙashin wata ayar? Mu dai mun ga wa warisa Sulaimanu
Dawuda.
A'a. Wannan wani irin zalunci ne? Matsalar da Allah ke gudu kenan. Idan ka rubuta addini ka bar wa duniya, duk inda ka kai da ƙwarewar munafici lokacin da ka rubuta, wata rana sai Allah ya taso da wata al'umma sun gane wannan labarin ƙarya ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ran da aka gane ƙarya ne, shi kuma wanda ya bar littafin Allah yana ganin, ka san faɗin matsalar da zuciya ke karanta mutanen nan, gani suke mutanen nan ai sun daɗe da zuwa duniya, ba za su yi ƙarya ba. Yo, an kai shaidan daɗewa ne?
Ado.
Kafin su zo fa shaidan na nan.
Ƙwarai kuwa. Ya shirya tsiya kuma da yawa.
To wannan tunanin shi ke yanzu magabata sun yi kaza, a ce a zubar. A'a, yanzu da magabata da wanda ya halicci magabata, maganar wa za a zubar da Allah? Shi yasa matsalar dole su ji tsoron a zauna. Yanzu da Allah idan aka zo aka zauna, na ce to ni fa kawai bani da matsala mai yawa, matsala ta dai annabi ya ce in an kwana uku ba magana za a shiga wuta. Ga Abubakar da Fadima sun wata 6 ba magana.
Ya za a yi kenan?
Ƙaryata mun za ka yi ka ce a'a, su tunda suna tare da annabi aljanna za su. Wallahi malam, in ka bi cikin hadisin Bukhari nan da haka labarin yake, duk haka yake. Shi yasa wannan bawan Allah da Allah ya haska mai, idan yana da rabon ya dawo kan seti din ya fara zazzago irin waɗannan din, dole hankalin sai ta yi, saboda me? Babu abun faɗa din, ba abin da ya rage sai sharrin. Yanzu bai zama abin kunya ba jama'a, magana nan da ake fa har yanzu malami ɗaya cikin waɗanda suka kulla sharrin suka je suka gabatar da magana wajen gwamna, malami ɗaya bai yadda za a zauna ba har yanzu. Ɗaya dai ya ce Hausa ce bai ji sosai. To amma ni babba abin da ya ban tsoro, wai bai jin Hausa kuma ya iya sharri.
Ya iya sharri.
Ɗaya kuma ɗan wasu dogo ya ce wai shi da ma ba yawan sauraron shi suke ba, su malam wane suke sauraron shi, za mu tura su. Ɗaya kowa Shagari ma baya Kano har yanzu, ba ma ya ƙasar. To menene abin tsoro? Mun ji ba mu iya karanta ba, in ka zo kai sai ka karanta. Ba shi kenan ba ne ba. Shi Qur'ani dan kula hatu burhanakum ne.
قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي.
Kaji Qur'ani. Hatu burhanakum.
هذا ذكر.
Haza zikrun mubarak, menene kace?
هذا ذكر من معي.
Haza zikru man ma'i wa zikru man qabli.
Laksaruhum la ya'lamun.
Wannan littafin shine mai tunawa wanda duk yake tare da annabi Allah, shine mai tunawa na gaban annabin ma.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ba Malam Isa haka da ya sauka mai karatun farko ya ba mu labari kamar yadda Qur'ani ya bayar cewa fa dukkanin annabawan baya da suka zo, dukkanin annabawan baya da suka zo fa sai Allah ya ba da labari ya ce tilka min anba'il gaibi.
Nuhi ha'ila.
Sai Allah ya ce kai ba annabi baka san an yi Dauda ba, baka san an yi Suleiman ba, baka san an yi annabi Yunus, baka san su ba, duk sai da muka baka labari.
Ƙwarai kuwa.
Kuma annabi yana tsayawa inda Allah ya bashi labari.
Ƙwarai.
Hadisin mu nabi a cikin Bukhari sai aka ce haddathana Adamu ila akhir sanad an Abi Sa'id al-Khudri qalatin nisa'u, mata sun cewa lin nabiyyi annabi ghalabana alaikar rijalu. Mata suka yi group, suka yi ƙungiya, suka zo suka samu annabi, in ji Bukari.
Ba in ji Ƙur'ani ba. Suka ce to mu fa galabana an kan rijal, maza sun fi ƙarfinmu a wajenka, ba ma iya samun bayanai da muke so kai mana. Faja'al lana yawman min nafsika, ka sa mana wani yini naka na daban wanda mu mata zalla za mu zo mu gana da kai. Fa wa'adahunna yawman, sai annabi ya musu alƙawarin wani ne laqiya hunna fihi, wanda annabi ke haɗuwa da zunzurutun mata a yinin. Fa wa'azahunna, sai annabi ya musu wa'azi, wa amarahunna, ya ba su umarni. Fa kana fima ya amuru, cikin abin da annabi yake ba da umarni, ƙala lahunna, yakan ce musu ma minkum imra'atun tuqaddimu salasan min waladiha illa kana laha hijaban minan nar. Babu wata mata da za ta gabatar da jirajirai uku su riga ta mutuwa, jirajiran nan in an je lahira sai sun hana ta shiga wuta. Tambayoyi gare mu akan wannan hadisin. Yanzu dan Allah ka ji tsoron Allah, ka yi amfani da hankali. Ina jin shekaru 2 ne baya ko 3 a nan Suleja an yi wata ambaliyar ruwa ko? To da Allah lokacin da Malam Ashir ya fito sai ga tarin jirajirai a layin, shi kuma gashi ruwa ya ciwo shi. A gefe ɗaya kuma sai ga dogo, kuma Malam Ashir yana son ceto. Dan Allah idan duka jirajiran Suleja aka tara, Malam Ashir zai yi wajensu? Saboda me?
Kai ba su iya ba.
Kai baka da hankali. A ce sai an je lahira, ke baki da hankali, a ce daga kin rufe jinjiri, jinjiri zai cece ki a lahira. Jinjirin da Allah ya mai tambari guda uku. Na farko, ba mai hauka a duniya irin jinjiri. Na biyu, ba mai jahilci a duniya irin jinjiri. Ba wayo ba ne zai sa a ceci mutum ne da dabara.
Lalle dai.
Allah ya ce to ba daƙiƙi a duniya irin jinjiri, ba matalauci a duniya irin jinjiri. Wanne ne ba gaskiya ba cikin wannan bayanan? Yana da kai ka duba banda mutanen nan da mai rubutun da masu bin rubutun nan, wallahi tallahi ba su san Qur'ani ba. Yaƙi da maguzawa suka taso wa annabi a cikin Qur'ani, Allah cewa wai me yasa da ba za ku yaƙi ba wal mustar'afina minar rijali ko wan nisa'i wal wulidani alladhina yaquluna rabbana.
Min rijali wan nisa'i wal wulidani yaquluna
Akwai da ya ce la yastadiuna hilatan can gaban ne ko? Yanzu da Allah ya ce me ya same ku da ba za ku kare rayuwarku ba? Ga masu rauni, ga mata, ga 'yan ƙananan yaran da la yastadiuna min
hilatan wala yahtaduna sabila.
Ba sa iya yin wata dabara. Yanzu ma ƙananan yara fa ake magana, ba ma jariri ba. Jariri sai an je lahira kai wa Allah abin da baya so kuma za ka wuta. Zan kawo aya biyu wanda ke tabbatar da shi kansa marubucin nan, wallahi dole ɗayan biyu ya faru, ko dai jahili ne a addini ko kuma wallahi munafiki ne. Ka'ida Allah sai ta tabbata. Aya ta farko ya ce jirajirai za su yi ceto saboda baka da hankali. Watar waya mata aka yi ragon da ka yanka na laifi shi za ka haudu haukansa ya tsallaka da kai siraɗi. To kun ga karatun can na rago? Wallahi inda gaske ne da ka kamo ɗan jinjirinka a lahira gara ka kama ragon ka hau. Idan aka yi sa'a ya da ka tsalle zai iya tsallake rago, amma wallahi jariri wannan karya ne, ba inda zai kai ka.
Ko kuskure a ciki.
Kuma hujjar da na ce dole akwai jahilci ga marubutun wannan, shi ma kuma yana nan rawahul Bukhari a kitabul, wai kaji kitabul ilmi ma, wai a kitabul ilmi aka yi wannan. Dan jariri mahaukaci wanda bai san uwarsa da ubansa ba, wai shi zai kai ka aljanna ranar kiyama. Sai Allah ya ce a'a, wannan rubutun fa a nan ake rigimar. Mu shiga ƙur'ani mu ji inda Allah ya ce jirajirai za su kai ka aljanna in ka iskanci a duniya. Aya biyu kaɗai za mu kawo.
Na'am.
Ta farko sai ta ce almalu ko?
Almalu wal banuna.
Ba ma ita nake nema ba.
Na'am.
Ba ita nake nema, ba ita nake, yawma la yanfa'u nake nema.
Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
To. Yanzu marubutan nan dan Allah sun san Qur'ani. Sai ce yauma, to yau gashi a wannan yinin in ji Allah, la yanfa'u malun, wata dukiya di yawanta, Ba za ta yi amfani ba. Sai ce me?
Wala banuna.
Wala banuna, har ƴaƴan. Kuma babban abin mamaki da karba-karba, wai fassara Qur'ani yake, wai wallahi wai ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wallahi wannan mai rubutun matsalar da ya samu, bai san Allah zai tashi wasu su ta da ballin cewa wallahi rubutun nan fa ƙarya ne, cewa yawma la yanfa'u malun Wala banuna illa man atallaha bi qalbin ko bil banina ko bil adfali.
Wala banuna.
To ƙarya suke miki. In za ki tsaya ki addini, in 'ya'ya 1000 kika rufe jirajirai, in baki bi Qur'ani ba, wallahi sai kin je wuta. Da kuma ka san wata matsalar, shi ma hadisi bi zan kawo akan wannan, wai abin dariya, yaro ya tsinci hakori. Wannan shine na farkon aya ta bi. Kai baka da hankali, baka san irin gudun da zaka yi wa mai hankalin ba ma ranar kiyama. Yauma
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Na'am. Na'am. Yanzu dan Allah baka da adalci, Bukari ya ce jirajirai. Wata matan ma sai da ta ce, to yanzu Annabi wa isnaini, ko guda biyu ne? Sai ce ko jinjiri biyu kika kashe, ko jinjiri biyu suka mutu naki, in an je lahir dan Allah a taron kiyama, yanzu da Allah da muka zo Suleja, idan da Allah zai tashi kiyama yanzu, ke ina za ki ga jinjirin in aka hargitse shi? Jinjirin ina ya sanki sanda ya mutu?
Hatu.
Dan Allah na wani irin rashin hankalin karatu ne. Yanzu dai kaddara mun ba tashin kiyama ba ne, jirajirai a ga sun tashi daga makabarta. Dan Allah idan jirajiran nan suka tashi, za su gane gidan Malam Aminu? A ce jinjirinsa ya taɓa mutuwa, ya ce bari ya nemi gidansu, yana ya sunan wannan gangaren menene?
Fangami.
Gangaren Fangamu, bari ya tafi gangaren Fangamu gidan Malam Aminu. Dan Allah dan Annabi, jaririn nan ya isa wannan?
Ai bai san gidan.
Yo, ya san Malam Aminu ma?
Bai ma Fangamin ma bai san ta.
Ba ma gidan ba. Wannan karatun kazanta na rashin wayewa. Bayan nan Allah yana yawma la yanfa'u, yawma menene? Yafirul mar'u Kaji dan uwanka ma gundume mai babba, rannan gudun sa zakai.
Min aki.
Yawma yafirul mar'u Wa ummihi, uwar ta kama tukunna, ba jaririn ake magana ba.
Min aki.
Ranar kiyama kaga uwarka, wallahi gudu zakai ka canza hanya kar ta cuce ka.
Wa abihi.
Wa abihi, har uban naka. Sai ce me?
Wa sahibatihi.
Wa sahibatihi, har amaryar da kake so ranar kiyama ta tashi, wallahi baka kishi. In kaga kana kishin ta a duniya ne kawai.
Wa banihi.
To jama'a, wa banihi. Buhari kuma ya ce ƴaƴan za su yi ceto.
Sai kuma ka gansu ka gudu.
Shi ya Allah ne ya ce sun gudu, ko shakka kake kana jan baki kuma? Ka ji wani karatu, wai kuma ka gansu ka gudu. Zancen so muke mu gaya muku, wannan Yahudawa ne, wallahi talla ba su san Qur'ani ba. Yanzu dai Bukari ya ce duk matar da ta rufe ɗa uku ko biyu za su shiga aljanna. Sai Qur'ani ya ce to a rannan ku ji Qur'anin da manzon Allah ya zo da shi, da uwarka da ubanka da ɗan uwanka, wa banihi, da ƴaƴansa. Ni wa banihin nan ma jama'a, dan Allah banihin nan idan da gaske ne kowa ya tashi ba sai ya nemi jaririnsa ba?
Lalle dai.
Sai Allah ya ce to ƴaƴan naka ma gudu za ka yi ka bar su. Kuma wannan aya biyu mun tabbata, ka koma ka naɗa kayanka ka tafi Misra kai jami'a ka dawo, ba yadda za ka je ka karyata wannan hadisi. Sai ma da aka tattaro aka ce can gaba wa fasilatihi allati tuwi, wata ayar.
Ƙwarai kuwa.
Da dangin da suke tarairayar ka, kai dan dangi ne, duk sai ka gudu ka bar su. Sai ce wa man fil arabi. Dan Allah jirajiran nan a ina suke? Wannan wani irin bagwari malami ne saboda Allah. Wa man fil arabi ko?
Jami'an.
Da wanda suke doron ƙasa jami'an, har jirajiran.
Duka.
Labari sai Ƙur'ani.
Sama yanzu.
Allah ya ce da za a tattaro su da jirajiran da waɗannan, a ce su duk su tafi, wa man fil ardi, har da annabawan, a ce to dogo yaya, kaga dai annabawan nan na Allah ne, ga iyaye, ga dangi, ga malamai, ga aminai, amma Allah yana so kai ka tafi aljanna, su a sa su ta yaya, ka yadda? Allah ya ce da nan da Allah zai da ta nan cewa za ka yi, ka yadda? Kai baka da hankali a ce jariri shi zai fidda kai a lahira. To bari ku ji, ka san yanzu duka bi za a riƙa yi jama'a, a yi da ƙur'ani kuma a kara da hadisin mubakka.
Ta wani malami mu bakka da rashin bacci ka gama binciken ko ba za ka gano gaskiyar ba. Qalat Khadija, Khadija mata annabi, ka san ce ita ce matarsa ta farko wai.
An wa ƙarya.
In fa kaji mun ce wai ba aya, kuma ba za ka samu ayar ba. Sai aka ce salatin nabiya ta tambayi annabi an auladi hallazina matu fil jahiliya. Ta ce to ya jirajirai na lokacin da nake da mijina kafin kai sun mutu, ya lamarin yake min zaujin laha namijinta na farko kabla nabi kafin annabi. Faƙala, ku ji abin da annabi ya ce kuma wai a nan gurin. Sai annabi ya ce wa Khadija, in shi'iti araituki taqallubahum fin nari. Yace yanzu ma in kina so sai in yaye miki hijabi in nuna miki jirajiran ga su can a wuta suna mutu mutu. Shi yasa na ce yaro fa bai ɗaukar yaro.
Sai dai rungume kwana.
Abinda nake nufi jahili ba zai kai ka hanya ta gaskiya ba, sai dai ku faɗa ramin jahannama gaba ɗaya. To ga hadisi biyu. Wancan dai abu kari jirajirai za su yi ceto, annabi ya ce ga su can ma an zuba su kafin hisabu. To amma watakila akwai fatawa ƙila ko in an je fitowa za su yi su ce to azabar su ta ƙare su kai iyayen aljanna, ba mu san yadda za a yi ba. Kin ji dai a wani hadisin ma sun riga ki shiga wutar. Kuma kun san karatun nan jama'a gaba ɗaya fa tabbatar da zalunci yake ga Allah. Shi wannan hadisin na ƙarshe, Allah yana kai wuta, yana kai mutum wuta in bai aikin wuta ba. Yanzu wannan duka idan fa ka rubuta, idan ka sa wannan karatun a gaba, duk abin da suke faɗa a cikin karatuttukan wallahi daga ƙaryata alƙur'ani masa ƙur'ani sai shirme. Shi ba Allah ya tabbatar da wa ma rabbuka bizallamin lil abidi.
Zallam lil abid. Ƙwarai.
Yanzu nan Malam Isa fa ya kawo aya, malam Awal kunkumi ne ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala hujjatun ba'da rusul.
Linnas hujjatu ba'da rusul.
Me yasa Allah ya turo? Dan kada tashi kiyama. Ko ni aka tashi kiyama Allah ya ce tabota kuma ba a nuna mun Qur'ani a duniya ba, zan ce Allah ya akai haka, ko ni zan tambaya. Sai ce to ga Qur'ani nan dan kada ma ka ce da Allah ya sa ka wuta ba hujja. To wai kuma ga jirajirai sun shiga wuta. Jama'a karatu na uku, idan har Allah ya ɗau jirajirai ya sa a wuta, mu gunduma gunduma da muke saba wa Allah kullum, da Allah wa za shi aljanna? Kaji kuma wani karatun fa. In dai jirajirai saboda rashin hankali irin na marubuta ga su can a wuta, to wallahi tallahi duk gemun ka kai ma sai ka shiga. Saboda haka wannan ƙaryar ba ran da za ta gaskata a cikin Qur'ani. Kuma farawa akai.
Lalle.
Tunda Allah ya ankarar da wasu daga cikin ƙungiyoyin suka gane ruɗanin nan fa da gaske ne, wallahi farawa akai.
Gaskiya.
Yanzu iya wannan kaddara mu tashi kawai. Ta ina za ka bullo mana da wannan hadisan bayanan da duk za su zama gaskiya? Da waɗancan biyun da waɗannan biyun ta ina za su zama gaskiya? To bari in bullo muku da karatun da kila ba ku hango ba. Yanzu da Allah shekara nawa da izala da ɗariƙa tana gaba? Sun kai kwana 4? To, ni so nake gayyar mu ƙaro ta sai sun shiga wutar. An kai kwana nawa ana gaba tsakanin ɗariƙa da izala don Allah? To hadisi ya ce kwana 3 kawai in aka yi ana gaba wallahi kun shiga wuta. Kuma har yanzu ba su gyara ba.
Eh wallahi ba wani
A'a, an wuce wata 6 ma kaji ba kwana 3 ba. To wani a gurin nan tun ba a haifai ba suke gaba.
Lalle dai.
Kuma wai suna karanta hadisin wai kuma su suka san balaga da nahawu. A'a, wallahi duk ku tattaru sayuhu zamul jam'u.
Mai wallo na dubara.
Wallahi ku zo da izalar da ɗariƙar da shi a zauna ba aya ba hadisi ce to dai hadisi na ƙwaya ɗaya ne. Manzo ya ce duk wanda suka yi kwana 3 suna gaba, da Allah da shi da izala kwanan su nawa suna gaba? Mu da hadisin ma ba sai ka shiga wuta duk tirjiyarka wallahi. Wallahi duk tirjiyarka sai ka shiga. To shekara nawa kuna gaba? Kuma me yasa wannan gabar ake yin ta kuma ba za a bari ba?
Min huna ila yawmil qiyamati, wallahi saboda kun bar Qur'ani Allah sai ya haɗa ku.
Lalle.
Saboda babu wata ƴan uwantaka ta soyayya irin littafin Allah. Idan kaga matsala ta shigo ta gaba, to wani daga cikin ɗaya ɓangaren ya zama munafiki, ya bar gaskiya. Amma sahabban annabi waɗanda Allah ya wasai ne, ka san fa ruwa biyu ne.
Na'am.
Ruwa biyu ne fa sahabban nan, ka riƙa lura. Kun san kin Allah, akwai wani malami kwanaki da naje yana karatu yana cewa, ka san duk da a motsa su ce ana zagin sahabbai, an ce musu da munafukai, kuma mutum fa dakta ne, har takarda gare, wai dakta ne, wai har yanzu bai gane akwai suratul tauba ba.
Da suratul munafiqun.
Kuma dakta ne, duk irin karatun su dogo, wai dakta ne, kuma wai bai san akwai suratul munafiqina ba, bai san irin waɗancan ba, allazina takazu masjidan.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Mu'minina. Wai yanzu dan Allah ku kalli ayoyin nan na Qur'ani, mutum ya ce wai ana zagin sahabbai, su sahabbai gaba ɗaya radiyallahu anhum ne, saboda ma ko a Madina lokacin da muna karatu, dukkanin ittifaqin musulmi na duniya sun yadda sa kai dan Allah, ittifaqi baka ce, ittifaqi baka ce. Bayan ayoyi yanzu kai tsaye baka isa ka kawo ayoyin da munafukai, akwai fa ayar da ta faɗa a cikin suratul Tauba, tun annabi na raye idan ya magana suke canza ta su ce haka yi faɗa. Su ne bayyata da'ibatun minhum gairar lazi taqulu.
Da'ifatu minhum Wallahu yaktubu.
Gairar lazi taqulu. Ku kalli karatun fa, ba abin da kai kake faɗa ba suke zuwa su kitsa wani. Wallahu me ya ce? Ya katubu ma yubayyituna.
Ƙwarai kuwa.
Allah tun lokacin yake rubuta waɗannan munafukan akan abin da suke canzawa. Yace allazina takazu masjidan. To lissafin munafukai a cikin Qur'ani har fa sura gare su fa, kuma bangarori guda biyu. Ku kalli wani karatu, akwai almunafiquna wal munafiqatu.
Ba'dhum min ba'd.
To munafikan mata ne, idan kaji an ce qalat, in dai kaji qalat ba a cikin Qur'ani ba, to hatara tana cikin wancan kashin.
Magana ya ƙare.
Idan kaji qala, to an dawo wajen maza munafikai, qala wani, qala wani, qala wani. To ita wannan qalan da Qur'ani zai ce fari ne, waccan qalar ta ce baki ne, ba fa ta annabi bace, ba kuma ta sahabin da Allah ya sawa hannu bace.
Gaskiya.
Saboda ɓangarorin guda biyu ne. Saboda irin wannan sharrin fa, ku duba yadda Allah ya wa sahabban annabin doka, saboda da kare da doki na shiga cikin gidan, aka ce to kar ku ƙara ma shiga kai tsaye.
Lalle.
Amma duk da haka cikin Sahih Bukarin nan sai da aka ce ga dan Daudu can ma wata ran ya samu annabi ma ya sami dan Daudu da matansa suna hira cikin gidan. Kuma wannan karatun shine ba a so. Kuma akwai abin mamaki, gaba ɗayan ka kalli bayanan malaman nan, abin da yake faruwa kwanan nan akwai cin karo. Wani cewa ya waɗannan hadisan, wannan bagwarin da ya ce Hausa ba ta ishe shi ba, za a zauna da shi ba, cewa ya ai bincike ya nuna kamar su dabarin da yake kawowa, bincike ya nuna ba a gama tace shi ba.
Na ɗaba.
Da baka gaya mana ba a gama tacewa ba.
Aka zubo su haka nan ba.
Yo, wanne aka gama tacewa ma?
A to.
Yanzu dai ga tataccen an hana 'yan gidan annabi gado.
Ta yi gaba.
Ta yi gabar wata 6, kuma ta mutu tana gabar. Shi kuma annabi ya ce kwana 3 an yi gaba sai ya shiga wuta. Tataccen kenan, da Allah wanda ba ta ce ba ya za a yi shi kuma? Tataccen ma ya tura ya gidan annabin wuta. Kuma wallahi ko dai ka karyata wannan hadisin ko ka gaskata.
Duk wanda ya daɗe.
An yadda. Shi yasa duk wata baiwa, babu wata baiwa a duniya da musulmi za duk wannan shirman a zauna a yi mitin, za a haɗa kai a dunkule a riƙa magana da murya ɗaya. To ga murya ɗaya, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Kun ji a wani hadisin kuma kafin fassara ayan nan, sai mai diratun nasu ne ya ce to ranar kiyama yan jirajirai za su dinga yawo cikin jama'a suna neman iyayensu. Idan aka cangazo garken yan wuta, sai jinjiri ya leƙa, ya leƙa, ya leƙa, ya ce to wannan Malam Aminu ne, shine babana.
Wai an fa yi hisabi za a wuta kenan, a hanyar wuta za su tare. Sai ya zo ya makalkale hannun uban. Sai ya ce ba dai wuta ba. Mala'ika ya ce to an fa hisabi wuta za su, jariri ya ce a koma aljanna zan kai.
Ba sa ba sa ba.
Sai
Gaskiya.
Wato ko ba ilimin addini jama'a, idan akwai wayewa ta ɗabi'a, bai kamata mutum waye wanda ya sa abin da yake ma ya da rubutun nan ba. A taron kiyama jariri zai bincika ya gano ubansa saboda Allah.
Yana ma da hankali ai. Lalle ne.
Saboda Allah. Kuma babban karatun jama'a, wallahi cewa jirajirai na ceto, ayoyin da ya ƙaryata a cikin ƙur'ani sun fi ɗaruruwa.
Ƙwarai ku.
Bari mu ƙaro wata aya guda ɗaya.
Na'am.
Shi ba tuban nan yana da geji. Idan aka wuce wannan gejin ba a tuba ba har aka tsallaka, wallahi an riga an samu matsala. Gejin shine mai wala ta tawbatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Na'am. Shi yasa kawai ka gode wa Allah. Maganar hujja ma a cikin Qur'ani banda ba ta yawa sai mu ce wallahi ta yi yawa akan hadisan nan. Yace wala ta tawbatu, tuba fa ya gama aiki. Gasuwa lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda yanzu kaga an tara mutum a lahira an ce wuta za ka yi shi, kyakkyawa ya ko mummuna?
للذين يعملون السيئات. Mummuna yi.
To me idan kyakkyawa ne, ina ruwana da ɗan jaririn? Ba sai dai mu haɗu ba a can.
Lalle dai.
Sai ce babu wani tuba da zai yi aiki lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta iza haraba adahumul mautu, har in aka kai lokacin da mutuwa za ta cimma ɗayan ku wai a lokacin ƙala inni tubtul ana, zai ce yanzu kan na tuba.
Hatta idza ahadahu qala
Allah ce tuban ya gama aiki.
La isfa.
To kuma ga jirajirai can, kaga tsallakawa lahira na kai ka aljanna, wallahi yaudara ce da ƙarya. Ka nemi aljanna a duniya kawai shine zaman ka lafiya.
Lalle.
Idan aka je lahira baka nemi aljanna a duniya ba, ta riga ta baci.
Ta
Wannan garaɓasa kuma ita ta sa matasa suka zama ga sunan ga irin su, su ba kiristoci ba, shi su ba musulmi ba. Sharrin wanda ma ba musulmin ba yafi nasu sauƙi.
Gaskiya.
Domin wallahi wannan abin da ya faru a Kano, bakunan da ke cewa gara a kashe wannan bawan Allah ba san iyakacinsu ba. Kisa.
Ɗan ina da
Mu gwamna da zai kashe shi da ya mana komai. To amma ni insha Allahu jikina yana bani cewa wannan ta taburzar duk yadda ta fada, in Allah ya yarda sanadiyar ta Allah zai yanto masu hankali su gane addinin Annabi Muhammadu.
Insha Allah.
In an zauna dai ta fi nono fari, idan ba a zauna ba ma ta fi madara fari.
Lalle.
Dan an ji tsoro, ka san matsalar da suka ba kansu, ba su taɓa tunanin za a ce a zo a zauna ba. Yadda suka saba sharri, su je su ce ana zagin sahabban annabi, ana zagin annabi, ana zagin waye, sun ɗauka da an ce ka an kulla masallaci, shi ma an je an sa shi a gidan fursun. Sai Allah ya ce to ba haka za a yi ba. Sai aka ce ya zo yi tabbatar, kuma ku zo ku tabbatar. Wallahi malam, daga faɗin ran da za a tabbatar ɗin nan, daga yinin zuwa washe gari, wallahi kowa da uzurin da yake kawa, kowa yana da uzuri, kowa so sake ya yake ce ba haka za a yi ba. To ya za a yi? Ya za a yi? Magana ce fa guda ɗaya. Akwai abin ko babu? Idan akwai shi ba a iya fassara ba, ku zo ku gyara. Wallahi sun yi canjin magana ya fi 10. Sun ce wannan hadisan ba su. Suka zo suka ce daga Iran ya je, da ya je Iran ya kawo littattafan. Suka zo suka ce bai iya fassara ba, yana juya fassarar, ba haƙiƙanin yadda hadisan suke yake ba. Suka zo suka ce ɗan shi'a yake so ya koma. To ko ɗan me yake so ya koma? Tunda shi a ƙarya ce a wurinka, da mai ake maganin ƙarya ba da ilimi ba? Kuma wallahi jama'a, ko an yi zaman nan, ko an yi zaman nan, waɗannan mutanen ka kalli wani abu, wallahi sun ji kunyar duniya. Ku tarar wa mutum ɗaya duk tarin malaman Kano.
Har yanzu shi bai nemi ba, bai nemi dan tayi ba har yanzu da ake maganan nan dan tayi ma bai nema ba.